Alhamdulillah, respected brothers and beloved sisters in Islam, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for sparing our lives to this moment. It is as a result of the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala upon us. If you are opportune to see this moment, you should thank Allah subhanahu wa ta'ala, because it is not by our doing. And it is an edge you have above those who have actually wanted to fast, but for a reason or the other, Allah subhanahu wa ta'ala did not make them see today. Imam Ahmad narrated a hadith where Talha bin Abdullah on an occasion had a dream. And in his dream, there were two people, and actually one of them, or both of them accepted Islam the same time. But on the day of judgment, Allah subhanahu wa ta'ala admitted one of them before the other. The first that was admitted before stayed a year longer than the other. Meanwhile, the other person who entered secondly died as a martyr. So when Talha woke up, he was surprised that such happened. And then he went to the Prophet ﷺ, even though before then he was telling people this is what he saw in his dream. And then the Prophet ﷺ, upon hearing the story, he said that, why are you so surprised? This person, even though he died as a martyr, this other person had lived a year longer. During that time, he fasted and he prayed and he did this and he did that. And the difference between them is as though the difference between the earth and the sky, the heaven and earth. So if you are seeing today, it means Allah subhanahu wa ta'ala has preferred you over those who are beneath the earth. You have an advantage which you can worship Allah subhanahu wa ta'ala and seek the guidance of Allah subhanahu wa ta'ala in all your activities. But unfortunately, a lot of us who have actually hoped that Allah subhanahu wa ta'ala should, spare our lives, so witness this moment. And when our lives were spared, here we are. Most of us, some of us have been lazy, and initially when the fasting started, you can see within the masajid everywhere will be filled up, filled to the brim. But gradually today we are seeing that the fasting is almost at the middle. And amongst us we have people who are so lazy, just like we stated, they don't do anything. No recitation of the Holy Quran. They don't stay away from backbiting. They don't stay away from doing all the things that they were prohibited from doing as fasting. The Prophet ﷺ said that Rubba sa'im hazzuhu min siyamihi al-ju'u wal-atash. Most times you see people fasting, the only thing they have from that fasting is that they've just wasted their times in starvation and also in dehydrating themselves. And then we have some people who of course will go and pray at night, but the only thing they will derive, the only benefit, so to say, they will have out of that prayer is that they've just wasted their time standing for God. No any benefit. Because the thought it is only to pray and to stay away from eating during the month of Ramadan, that is part and parcel of fasting. There are other things. The Prophet ﷺ said that man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Whosoever does not stay away from perjury, from statements that are not true, you take it from here, you take it to the other person, you begin to spread it, and also utilizing it if such information is being brought to you. People of such, Allah subhanahu wa ta'ala has no need in their fasting. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Salatu salam ala rasulillah. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya jawo rayuwar mu zuwa wannan lokaci mai albarka. A fatan mu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi ibadun mu cikin wannan wata mai albarka. A kwanakin baya kaman jiya muna nan ana ta cewa azumi saura kaza, saura kwana kaza, sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama muna daga cikin waɗanda wato suka ga wannan watan. Ba ƙaramin wato ni'ima da falala ne Allah ya mana ba, saboda mutum ya samu ƙarin kwanaki domin yin ibada shi ma wani falala ne. Waɗansu mutane ne guda biyu suke mutu, wato kafin nan sun musulunta tare, amma ɗaya daga cikinsu an kashe shi ne a filin daga, ɗayan kuma sai bayan shekara ɗaya ya rasu ya koma ga Allah.
Sai wani sahabi, Talha bin Ubaidullah ko bin Abdullah, ya yi mafarki da aka zo shigar da su aljanna, shi ɗayan da ya ƙara shekara ɗaya bayan shi shahidin sai aka fara saka shi aljanna. Bayan ya tashi ya zo ya ba da labari, sai manzo sallallahu ya ce to ai ba abun mamaki ba ne ba, shi wannan shahidin bayan mutuwarsa shi wannan an ƙara masa shekara ɗaya, a cikin shekara ɗaya ɗin nan ya yi azumi, ya yi sallah, ya yi kaza, ya yi kaza. To saboda haka bambanci da ke tsakanin su kamar sama da ƙasa ne. To saboda haka kai da kaga wannan lokacin me kake yi? Shi yasa idan mutum ya mutu, abin da yake fatan a bashi dama ya zo ya yi shine laula akhartani la ajalin qaribin fa asaddaqa, ya dawo, ba wai ya dawo ya ji ya labarin 'ya'yansa ba, ba wai ya dawo ya ji labarin wannan business din da ya kafa shin yana tafiya daidai da sauransu ba, a'a ya dawo ya ba da sadaka ko kuma ya yi sujjada tak guda ɗaya. Wannan shine burinsa. Sai ga mun Allah subhanahu wataala ya ba mu dama muna ganin yau, sa'annan kuma cikin wata wato wanda yake da wato muhimmanci ƙwarai gaske. Cikin mutane za ka tarar da a lokacin da aka fara zuwa masallaci, karatun Alkur'ani, sadaka, ciyarwa da sauransu, amma da lokaci ya fara tafiya sai suka fara gajiya. Duk sanda ka ji gajiya zai zo maka sai ka tina Allah subhanahu wataala yana cewa ayyaman ma'dudat, wasu kwanaki ne fa ƙididdigaggu, ba su da yawa. Yanzu ana maganan 14, kafin ka ankara sai a shiga Shawwal, shi kenan sai wanda yake da rabo ne zai sake ganin wannan watan. Therefore a cikin mutane za a samu waɗanda su kuma tunda suka fara banda karatun Alkur'ani, ciyarwa, sadaka, tarawi da sauransu, babu abin da suke, kuma har yanzu suna kan ƙara yin haka. Wasu kuma tunda su suka fara banda gafala da kuma ɗauka cewa wani season ne ko wani lokaci ne na bikin cin abinci daban-daban daban, in za a sharo kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, sai su kame bakin su tun daga safe zuwa lokacin da ya kamata, amma kuma ba su da ladan azumi saboda mai ababen da ake hana su yi suna aikatawa. To saboda haka ga waɗanda suke ɓata lokacinsu ba su yi abin da ya dace ba, abin da ya saura a gaba in fact ya fi na baya falala, saboda wato sauran da ya saura mana yanzu a ciki ne za a samu goman ƙarshe, wanda a cikin wannan goman ƙarshe akwai Lailatul Qadar, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa khairu min alfi shahr, wato ibada a cikin wannan daren ya fi a ce kayi shekara wata watanni 1000 kana ibada. To saboda haka in a da can mutum ya ɓata lokacinsa bai yi abin da ya dace ba, to muna masa jaje, muna ce masa ayya. Sa'annan kuma muna sake encouraging ninsa da gaya masa cewa abin da kuma yake nan da ya saura a gaba yana iya gyara abin da ya ɓata a baya, sai ya tsaya karatun Alkur'ani, salloli, ciyarwa, da kuma a cikin goman ƙarshen da zai zo ne insha Allah. Manzo sallallahu kamar yadda ya zo cikin hadisi, a goman farko ya fara wato itikafi. Bayan ya gama goman farko sai mala'ika Jibril ya zo ya ce masa ai abun nan da kake nema, wannan Lailatul Qadar din yana gaba. Sai ya ci gaba da itikafi, ya sake goman tsakiya kenan. Bayan wannan ya kare, mala'ika Jibril ya sake dawowa ya ce masa ai wannan daren da kake nema har yanzu dai yana gaba. Sai ya sake yin goman ƙarshe a wannan watan, a wannan wata ya yi wato itikafin wannan watan gabaki ɗaya. Amma kuma daga baya sai aka nuna masa cewa ai shi daren yana ƙarshen wata, yana ƙarshen, yana goman ƙarshe ne. To saboda haka mafiya karanci shine mutum ya yi ni ɗaya, ya dare ɗaya. Amma kuma abinda manzo sallallahu ya kasance kai shine goman ƙarshe bayan mutuwarsa, bayan rasuwarsa, kuma iyalansa su ma suke dawwama akan haka har da matansa da sahabansa. To saboda haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ja rayuwarmu zuwa goman ƙarshe, yana daga cikin sunnan da ya kamata mu raya i'tikafi a masallaci ake ba a gida ba. Saboda haka insha Allah karatu zai zo kansa, wa antum akifuna fil masajid. Allah subhanahu wa ta'ala cewa itikafi a masallaci ake.
To saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda za su ayyuka na gargari a cikin wannan wata, ya kuma ja rayuwarmu mu wato gama lafiya, ya nuna mana waɗansu azumi wanda za su zo bayan wannan da yawa da yawa. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى فيه بملائكته وثلث بكم معاشر المسلمين، فقال عز من قائل: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.